Da yawan mutane a jihar Kaduna ba su ga kayan zaɓe ba a yankunansu. Jama'a da yawa sun koka a kan hakan.
Ba mu da tabbas, muna nan dai muna saurare. In sun kawo kayan zaɓe, daga nan har dare za mu yi zaɓe in Allah ya yarda.
Ɗaya daga cikin mutanen da ke jiran hukumar zaɓe ta jihar Kaduna SIECOM ta kawo kayan zaɓe a gundumar Rigasa cikin ƙaramar hukumar Igabi kenan. Mun sami mutane mata da maza sun yi cirko-cirko da misalin ƙarfe 12 na rana a matattara kayan zaɓen na gundumar Rigasa da ke makarantar firamare ta Lakwaja. Mazaɓar ta gundumar Rigasa da ke da akwatuna 153, babu guda ɗaya da muka ga kayan zaɓe da malaman zaɓen. Haka rahotannin suke a wasu sassa na jihar Kaduna. Wasu da muka zanta da su cikin 'yan siyasa sun bayyana za su zauna komi dare har zuwa lokacin da za a kawo kayan zaɓen.
Tun da muka yi sallah da asuba muka zo wurin nan, kamar yadda muka saba al'adar siyasa, nan muke zuwa mu karɓi akwatunan mu inda za mu tafi da su can kowane polling unit, mu je can a kaɗa ƙuri'a, mu sake dawowa da shi nan. To, har zuwa yanzu da muke magana da kai ɗin nan, ba wani abun da muka gani, ba wani kayan, ba wani mutum na kayan zaɓe, ba komai dai a wurin.
Ba wani rahoto da kuka samu na dalilin haka?
To, rahoton da bai wuce ne yadda ka zo aka gaya mana ruwan cewa wai chairman na local government Jabir, wai an kai wani akwati ƙofar gidan shi, wai an dangwala zaɓe a can wurin, wanda mu kuma sai muka yi mamaki, mu da muke zaune a nan wurin muna jiran a kawo mana kaya collection center mu karɓa mu je polling unit, ba a kawo ba, amma sai aka ce mana wai an ga wani akwati a ƙofar gidan Jabir, wai ana dangwala zaɓe. Sai abun ya ba mu mamaki, ba mu san daga ina akwati ya fito ba.
Kayan nan ya kamata a ce ya zo tun jiya da daddare, bai zo ba. Wasu mu ma a nan suka kwana. Mun wayi gari a nan gurin muna dako daga kayan zaɓe na Rigasa da ya zo, har yanzu ba su gani ba.
Yanzu kana nufin gaba ɗaya Rigasa ba a kawo kayan zaɓe ba?
Kai ma in duba, nan ne collection center na Rigasa, nan ne collection center. In ka haska za a ga daga 'yan jam'iyyar PDP sai jami'an tsaro, mu kaɗai ne a wajen. Ko allura na kayan aikin zaɓe ba wanda ya sauka har yanzu. Kuma ba za mu bar wurin nan ba saboda mu kafa hujja, kar mu watsi a ce an kawo ba ma nan. Muna nan har dare insha Allah.
Shi ma wani mutum da ke jiran a kawo kayan zaɓen domin ya yi nashi zaɓen ya nuna ɓacin ransa a game da lokacin da aka ɓata musu ba tare da kawo kayan zaɓen ba.
Ciki muna nan tun asuba, muna so a raba kayan zaɓe domin mu je mu yi zaɓe, amma har yanzu wajen ƙarfe 11:30 ba a kawo kayan zaɓe ba. To, ita gwamnati ta san ba za ta yi zaɓe ba, ta hana mu mu fita wajen kasuwancinmu, kuma ta tsare mu a gidajenmu, sannan kuma ba ta kawo kayan zaɓe da talakawa za su yi zaɓe ba. Za a yi zaɓen nan ne, kowa zai zaɓi abin da yake buƙata. Wanda ya yi masa a ransa yake ganin zai masa adalci ya zaɓe shi, wanda ya san azzalumi ne ba zai masa adalci ba, in yana kujera ya sauke shi. Shine abin da muka fito yi.
Cewa ba ku da tabbas kenan a matsayin ku na masu zaɓe?
Ba mu da tabbas, muna nan dai muna saurare. In sun kawo kayan zaɓe, daga nan har dare za mu yi zaɓe in Allah ya yarda.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto babu wani tabbaci na rabon kayan zaɓen, sai dai wasu majiyoyi sun bayyana cewa babu takardun shaidar da ke nuna wanda ya yi nasarar zaɓen a kayan zaɓen da aka yi ƙoƙarin rabawa, wanda hakan ya haifar da jinkiri. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo,